Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmai, da fatan dan Allah za ku yi haƙuri, kamar yadda kuka saba bibiyar dukkan abin da muke ɗorawa, wannan ma ina so ku saurara. Ga wasu bidiyoyika da nake so ku tsaya ku saurara, da kuma ɗan ta'aliki da nake so in yi a ƙarshe.
Na'am, haba Profesa, wani irin karatu na wannan karatun da za a fifita ma'aifiya a mata arme akan ma'aifiya, mata arme wakaci wanda Alkur'ani da ya ce Allah ya ce bauta min, sai ce ma'aifanka ka kyautata musu da haƙƙin Allah sai haƙƙin ma'aifa. Ya za ka ga mata da mata armiwa a ce wai abinci na ya muku sarwa na mutum biyu, sai ka ce da kai da matarka ka bar ma'aifiyarka ta mutu? Haba Profesa. Haba Profesa, ka sa ɗan galas ni ca nika akwai karatu kuma alhali ba ku dibi yadda
Sarki malam, malam, muna jin nauyin ka, muna baka respect, amma dai wannan satin lakcan ka bat. Ba za ma ba wani uzuri, ba wani hujja da aka kafa mana tsakanin mahaifiya da wata matar aure, tsakanin mahaifiyarka kai kanka da mahaifiyata da mahaifiyar duk wani matashi da mahaifiyar duk wani abin halitta da yake mutum, wai ka haɗa shi wai da mahaifiyar shi da wata matar shi yar dukunana. A wajena duk wata mace da na aura, in dai za ka haɗa ta da mahaifiyata, yar dukunana ce, ita bola ce. Wai ya kawo misalin ma da dole ya mun mai raddi, babu ta yadda za a yi. Tunda Allah ya halicci duniya ya bayi a cikinsa, na rantse Allah fiyayyen halitta da sahabbai da wani sahabi ya mai tambaya, bayan Allah da annabi waye zan ma biyayya? Aka ce sai
Alhamdulillah, ɗan uwa malami babban yaya, Malam Sani Tambara Tawa, wato na ji daɗin wannan ƙadiyya da ka tattauna a kai, kuma na fito da abubuwa guda uku. Abu na farko, Malam ya yi bayani cewa haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma. Idan ana maganan haƙƙin iyaye, to ba a magana akan haƙƙin kowane ne a duniya. Na biyu, Malam ya ce a wannan ɓangare iyaye ba sa shigowa ciki saboda su haƙƙinsu daban ne. Na uku, Malam ya faɗi wasu maganganu game da Dr. Mansur Yalwa cewa gashi cikin luleti kamar dai mai ilimi, gashi cikin luleti, amma kuma ya zo da abubuwa irin wannan. To, da farko dai, akramakallahu, tare da dukkan girmamawa, Malam Mansur, Dr. Mansur, duk wanda ya san menene ilimi ya san cewa malami ne. Malami ne bi ma'anar kalima. Kai mutum ko da bai yi karatu ba, ya san Dr. Mansur malami ne. Mutumin da ya kai inda zai ɗauko alƙalami ya rubuta littafi, duniyar ilimi ta ce littafin ya kai, to kaga ya kai mataki na a ce mishi mai ilimi. Abu na biyu, bai yiwuwa Dr. Mansur a matsayinsa na malami ya fito ya yi magana babu hujja ko ya yi magana da take nuna fifita matarka akan mahaifiyarka. Wannan bai yiwuwa. Idan har ya fito ya yi magana irin wannan a matsayinsa, to akwai dalilai. Me ya kamata mu yi mu ɗalibai? Ya kamata mu nemi lamban shi, mu kira shi ya ƙara fasa mana baƙi, ko kuma ya ƙara fitowa ya yi bayani mutane su fahimta. Wannan shi ya kamata mu yi. Idan kuma za mu mishi raddi ne, a harka ce ta ilimi, ya kamata mu zurfafa bincike, domin harka ce ta fiƙihu, harka ce ta hadisi. In ya so sai mu ga me malamai suka faɗi a wannan ɓangaren. Amma a zo a siffanta malam cewa ba mai ilimi ba, ko kuma na ga wasu matasa suna yin abin kamar ma rashin kunya ne, wasu ma akwai nau'i na hassada. Akwai wanda ya ce ƙarya kake, annabi bai faɗa ba. Wanda wannan magana ce wanda duk mai ilimi ba zai faɗe ta ba. Dr. Mansur, na saurari bidiyon shi da ya yi kamar nan da shekara 3 akan wannan matsala. Ya zauna ya yi muhadara mai zaman kanta, wanda in ka koma ka saurari wancan bidiyon za ka fahimci wani gaba ne yake magana. Ba yana fifita mace ba ne akan uwa, a'a. Na biyu, wannan matsala, wannan gabar malamai su yi magana akan ta. Maganan ciyarwa, maganan ciyarwa. Mahaifiyarka nauyinta yana kan mahaifinka ko mijinta. Kai kuma matarka nauyinta yana kanka. Idan har mahaifinka ko mahaifiyarka ba suna cikin talauci ba ne ta yanda nauyinsu zai hau kanka. Idan aka zo maganan sauke wajibi, idan wannan haƙoƙin suka haɗu na kyautatawa uwa da kuma ɗaukan nauyin haƙƙin mace, to nan ana fifita ɗaukan nauyin ciyarwar mace akan uwa.
Wannan shine fa gabar da malam yayi magana akan ta. Ya kamata ku fahimce shi, ku fahimce ni. Harka ce ta ilimi. Harka ce ta ilimi, ba ana fifita mace ba ne akan uwa. Bisifa amma uwa ta fi matarka daraja. Amma idan aka zo akan haƙƙi, akwai lokacin da babanka zai baka shinkafa ko hatsi ya ce ka ci da matarka. Mahaifiyarka za ta iya baka ka ci da matarka, saboda me? Ce da matarka haƙƙi ne nata akan ka, kuma wajibi ne akan ka. Wajibi ne akan ka. Kuma hadisin Muslim wanda Jabir ya ruwaito cewa waye zan ma sadaka? Annabi ce ka fara da kanka. In ya ƙaru fa, ya ce sai ka yi wa matarka. In ya ƙaru fa, sai ka yi wa danginka. Wannan hadisin ba maganar Dr. Mansur yanzu ba. Ka koma ka karanci maganganun su al-Imam Nawawi da maganganun su Shaukani da maganganun su Ibn Usaimin da maganganun manya-manyan malamai akan wannan hadisin. Idan malamai na fiqh, malaman addini suka fahimci ‘'yan uwanka daga ciki, na farko mahaifiyarka tana shiga ciki da mahaifinka, sai kannunka da sauransu, suka ba da fatawa akan haka, to me layin Dr. Mansur idan ya ɗauko maganganun malamai ya gina akan wannan gaba? Wannan gaba ba. Da haka ni shawarar da nake baku matasa, dan Allah, idan irin wannan abu ya faru, maimakon ku shigo TikTok kuna shirme a matsayin ku na musulmai, ya kamata ku tuntuɓi malamanku. Wallahi Dr. Mansur ba yana nufin fifita mace akan uwa ba. Wallahi ba haka yake nufi ba. Amma ya za mu gane? In kuma ba mu da lambar shi, ai akwai malamai. In a Najeriya ne akwai malamai jibga-jibga na fiqihu, ku kira su mana ku tambaye su. Amma kawai da kaga bidiyo, kuma wannan bidiyo yanke shi aka yi fa, yanke shi aka yi fa. Ka koma ka saurari bidiyon gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. Wallahi mutane mu in kai magana ba sa saurara fa. Shekaran jiya na yi bidiyo akan Majnunu Laila, nace sunan shi Kaisu a farkon bidiyo, amma wani yake kira na wai meye sunan shi? Kuma nace ya rayu zamanin sahabbai, ya rasu shekara ta 68 na hijira, an haife shekara ta 24. Wani ya ce min a wani zamani ya rayu, bayan na faɗi zamanin da ya rayu. Wanda muke nuna mutane ba su tsaya su saurari bidiyon ka daga farko har ƙarshe, sai su ɗauko su maka hukunci. Dan Allah mu musulmai ne, ya kamata mu shigo babi ta hanyar ilimi, kuma ya kamata mu girmama malamai, ya kamata mu fahimci maganganun malamai. In ba mu gane ba, mu koma mu tambaye su. Maimakon ka yanko bidiyo ko ka ɗauko ni bidiyo da aka yanke, ka zo ka hau ma malaminka kana cin mutuncinsa, kana shiga huruminsa, ya kamata ka bi abu a ilmance in dai gaskiya kake so. Allah ya sa mu.
To sai ya zama kai kuma yanzu kawai daga cikin dalilanka daga nan ne abin da yayo baya, sai a riƙa ce ma ai su da sun ce, a su Abu Hurairah ne suka ce, a su Ibn Majah sun ce. Kawai sai ya zama kai baya kayo har aka zo ma kan mutanen yanzu. Ga Nasiruddin Albani, mutumin Lebanon ɗin nan, shi ma sai a ce shi Albani ya sahaha shi, ba fa namu na Najeriya ba, Albani wancan na abun nan Lebanon na asalin. Shi kan shi cikin Irwa'ul Ghalil ko sauran littattafan shi kawai sai ka ce wasa hahahul Albani, Albani ya inganta wannan hadisi. Kuma Albani nan mun yi zamani da shi ba, bai daɗe da mutuwa ba. To amma sai a ce wasa hahahul Albani, Albani shi ma ya sahaha wannan hadisi, ya ce ingantacce ne. To wa ya sa shi? Wai an so hadisi daga Ibn Majah, to wa ce an so? Wa ya sa shi ya an so? Karan bana.
‘Yan uwa masu girma, wallahi wallahi tallahi, a iya ɗan karatu da muka yi a gaban malamai a jami'a, da wanda muka yi a gaban malamai na zaure, da wanda muka karanta cikin littattafai, ɓangare abin da ya shafi ɗariƙu da aƙidu da kuma mazhabobi da kuma ƙungiyoyi, wallahi ban taɓa ganin wata aƙida wanda take gine akan jahilci da son rai kamar aƙidan Ƙalaƙato ba. Wallahi, kuma wanda zai gamsu da aƙidarsu da shubuhansu, wato zai baka mamaki, ba ƙaramin jahili ba ne. Ban taɓa ganin wanda suke kawo shubuha na jahilci kamar in Ƙalaƙato ba. Dubi ka gani, wai Ibn Majah ya rawaito ya karɓo, wa ya sa shi? Wannan ilimi ne da Allah. Bari in warware muku wannan shubuhar da yake so ya sa muku ko mabiyansa da kuke imani da shi, cewa wai Albani ya inganta. Albani mun yi zamani da shi. Na'am, Albani bai jima da rasuwa ba, bai wuce shekara 26 da rasuwa ba, Albani na Umman wanda ya faɗi, ba Albani Zaria ba. To wannan Albanin wani malami ne da aka yi a wannan ƙarni wanda Allah ya bashi baiwa na ilimin hadisi.
kuma ya tsaya ya yi karatu, Allah ya mishi buɗi, zai bi diddigin hadisai, ya ɗauko maganganun malamai da suka yi rubutu akan hadisi, inganci ko raunanawa, ya yi dirasa abin da ya bayyana gare shi na inganci ko rauni ya bayyana, sai a ce Albani ya inganta. Wai ba Albani ba ne kawai zai dubi hadisi ya ce ya inganta. Wanda in kana sauraron wannan ba Allah yake tsammani kawai Albani ya bugi gaba ne ya ce hadisi kaza ingantacce ne. A iya ɗan ƙaramin ilimi da muka ɗauka a gaban malamanmu a jami'a na shekara 3 da rabi, yanzu nan ka kawo mini hadisi, insha Allah zan maka takhriji, zan ce maka ya inganta ko bai inganta ba. Saboda mi? Ilimi ne. Misali, in kana so ka san hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ka ɗauko littafin hadisi wanda akwai isnadi a ciki. Ka ɗauko Sunan Tirmizi misali. Tirmizi duk hadisin da zai kawo maka cikin littafinsa sai ya maka isnadi. Daman al-isnadu min addini, isnadi shine addini. In mutum ya faɗi magana ka ce sammu lana rijalakum, wa ya faɗa maka? To littafan nan suna da isnadi, ba irin Bulugul Maram ba ne ko Riyadus Salihin wanda ba su da isnadi. A'a, suna da isnadi. Duk hadisin da Tirmidhi zai kawo maka, zai ce maka malamin shi ya koya mishi, shi ma ya koya mishi, shi ma ya koya mishi. To waɗannan mazaje da ke cikin wannan silsila su ne ake ce ma isnad. Sai ka ɗauko ka yi dirasa. Ya za ka yi dirasan waɗannan mazaje ka gane wani mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Babu wani hadisi da ba mishi hukunci ba cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, babu shi a duniya. Kuma babu wani wato da ke cikin sanadin hadisi wanda malamai ba su yi magana akan shi ba, babu shi. Akwai littafai da aka ware na ba da tarihin dukkanin malaman nan wanda suke cikin isnadai na littafan hadisi duka. Akwai littafai da aka ba da tarihinsu. Akwai littafai da aka yi na aljarh wa ta'dil, wanda wannan littafai shine za su baka tarihin mutum, su ce maka mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Za a faɗi sunan shi da garin da aka haife shi da shekaran da aka haife shi da inda ya yi karatu da littafan da ya wallafa. Za a faɗa maka mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, a wani gari yake, in ma su nawa ne, za a bambance maka su, a ce wane sunan shi wane na gari kaza ne, wane na anguwa kaza ne, wane baban shi sunan shi kaza, kakan sunan shi kaza, duka duka an yi magana akan wannan. To wannan littafan zaka ɗauko, sai ka dinga ɗauko mazajen nan ɗaya bayan ɗaya, kana ɗauko tarihinsu da kuma matsayinsu. Akwai littafai da aka wallafa ɓangaren wani mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Akwai Al-Mughni fi Du'afa, akwai Athiqat na Ibn Hibban, akwai Al-Majruhin, akwai Al-Kashifu fi man lahu riwaya fi kutubi sita. Akwai su, ga sunan littafai da dama dai wanda suka wannan fannin sun sani. Bayan ka karanci, ka yi dirasan wannan sanadin zuwa ƙarshe, a lokacin ne sai ka zauna ka gani, to wannan hadisin wani hukunci ya kamata ka bashi? Allah sarki, Albanin Zaria, Allah ya gafarta mishi. Wallahi Albanin Zaria duk karatun nan da yake yi na hadisai a kai yake takhriji. Ma'ana yayi karatu, zai ce maka Abu Dawud ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito, kuma wani ya ce ingantacce ne. Irin su Dr. Sani a zaune za su maka takhriji. Kana karanta musu hadisi, saboda an yi karatun kuma Allah ya ba da baiwan ilimin, za su maka takhriji, inganci ko kuma ba inganci ba. To wannan wani ilimi ne mai zaman kanshi wanda sai mazaje ne suke yin shi. Wato mazaje ne suke ilimin hadisi, ilimin mazaje ne, ba ilimin mata ba ne. Amma wani ya zo kawai ɗare bisa salon, bisa babbar kujera, kawai yana shirme. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu.